La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول الله.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
إلا الله محمد يا رسول
Cikin wata na Ramadana zama na uku, insha Allah yanzu za a gabatar da wannan tafsiri da ake gabatarwa wanda baki mana sarki ya fassara mana ko faɗa mana kuma jagora
Kai ba tafsirin ka ce za
Sallallahu alaihi wasallam. Ko ai tarihi da ƙara da shi da ƙara da ƙara da shi ainihin
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To gashi wanda aka bai tafsirin ya manta shi a gida, shi yasa yanzu ya za a yi? Eh, duk abin da ya samu ba gaskiya ne. To kun san ni abin da ya samu annabi ne. An gane ko? A annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya samu kansa yana shekara 8, kakansa Abdulmutallib sai ya kirawo shaƙiƙin Abdullahi mahaifin manzan Allah, sai ce masa Abu Ɗalib shi ne shaƙiƙin Abdullahi, uwa ɗaya binta uba ɗaya Abdulmutallib. Sai ce ya ɗau hannun annabi sai danka a hannun Abu Ɗalib baban sai ya yi, ya ce ka riƙe yaron nan a hannunka, da mahaifinsa da kai uwa ɗaya uba ɗaya, kai fi cancanta ya zauna a hannunka. To in yanke tun daga nan annabi yake a hannun Abu Ɗalib har zuwa annabi ya samu shekara ɗai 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 shekara 25. Da ya samu shekara 25, to a mutanen Makka suna da al'ada. Al'adar mutanen Makka, idan ɗansu ya shekara 25, idan ba a yi masa aure ba, to mutanen Makka sukan taru a sukka dandalin wannan garin. Duk wani matashi na Maka sai ya zo wajen, da tsageru na mutanen Makka su ɗauko igiya, sai a samu wannan matashi sai a saka alamar, sai a kewaya da cikin birnin Makka, ana tungure shi ana jansa. To wannan ta sa Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali sai ga manzon Allah ya hararo shekara 25 ba wata ɗaya, sai wannan abin ya faɗo masa, yace ko da mu ba za a yi mana kamar kowa ba, ai ba daɗi.
Sai kira Sayyidina Hamza da izo sai ce Hamza ya je Ka'aba ina zuwa. Sayyidina Hamza ya tafi Ka'aba ya zauna. Ya kira Hujulu ice je Ka'aba ina zuwa, shi ma ya je. Ikira Mugiratu je Ka'aba, shi ma ya je. Ya kira Haris je Ka'aba, shi ma ya je. Ya kira Maqamu, shi ma ya je. Ya kira Qusamu, shi ma ya je. Ikira Abbas, shi ma ya je. Ya kira Abu Lahabin na cikin tabbat ya da wanda Allah ya tsine ma albarka. To wa'annan da mahaifin manzan Allah da su wa'annan duk babansu ɗaya, Abdul Muttalib. Shi sa ya tara su a ne. Sai shi ma je da kansa Abu Ɗalib ce to ƙannena da yayyena ku sani mutanen Makka suna da al'ada, idan ɗaya shekara 25 ba a yi masa aure ba, mutanen Makka suna taruwa a kewaya da shi, inda aka kewaya da na kowane gida mu ma za a iya mana. To shawarar da yake ba mu kan ta zo kanmu, ga ɗan ɗan autanku ɗan gidan Abdullahi shine Annabi Muhammadu. Lokacin Allah bai aiko shi ba, ya kamata mu ga yaya za a yi masa aure. Sai suka ce gaskiya ne. Sai da na Abbas ya ce to amma kan a yi ma aure a bai sana'a yi, baya sana'a komai. Suka ce kuma gaskiya ne. To ya za a ba da sana'ar, gunwa za a kai ko jari za a ba shi? Aka ce a'a. Abu Lahabin na cikin tabbar da sai ce ga shawara, a ɗauki annabi a ɗora shi a hannun Umayyatu ɗan Halfin, kasancewarsa shugaban 'yan kasuwan Maka gaba ɗaya. Sai Abu Ɗalib ce a'a, a canja wani. Ice to a ɗau annabi a kan shigun Utubatu ɗan Rabi'atu, shi ma babban ɗan kasuwa ne, mu ce mun zo neman alfarma ga ɗan ma bai sana'a ko a ba shi jari. Shi ma anan Hamza ya ce a'a, ba za a kai shi ba. A ƙarshe dai aka kawo su mutane guda uku ƙwarara, aka ce duk ba a yarda da su ba. To ƙarshe sai Abbas ya ce ni ina ganin ma ba gun wani namiji a Maka za a haɗa shi ba, a ɗauki wata mace mai jari mai ƙarfi a haɗa su. Abu ɗan ce mace? Aka ce i, ai duk ɗaya ne, ɗan kasuwa ne. To a Maka wacce ce mai ƙarfin jari? Sai aka ce akwai Atika, akwai Atika, akwai Ruqayya, akwai Khadija bintu Huwailid. A matan nan guda huɗu wacce tafi kowace jari? Sai aka ce Khadija bintu Huwailid ita ce wacce take da yara, zallan yara masu yi mata kai kawo a gari gari 40,000. In ka ɗauki Al'anwar wal Misbahu Sirrul Afkar na Ahmadu Bukari, wallahi mutum 40,000 ne suke cin abinci a kasuwancinta a gari daban-daban. Ka san ko ai miloniya ce. Sai aka ce wannan yayi a jegunta in tana da yaro ko laifi ne da yaron in ta ce yaronta ne, magana ta ƙare. To wannan ta sa ƙarshe sai aka yanke shawara, ku zo mu tafi. Aka ce a'a, mu duka gidan Hashim za a ɗauka a tafi, a ware mutum biyu ko uku. Abu Ɗalibi ce to ni da ni za a. Abbas ce ni ma gani. Hamza ya ce to gani. Mutum nawa kenan? Uku. Suka ce za mu yi wakilcin gidan Hashim, ga manzan Allah a zaune. Ka ce za mu je za mu nemo ma sana'a. Ya ce to Amina. Suka ɗau dawakai sai ga sa ƙofar gidan Khadija bintu Huwailid. Akwai ɗan yaronta mai Saratu, matashi ne haka, yana ganin 'ya'yan Hashim sun je a dawakai a fusace, sai ko garda ya sai da ya sai ya shugabata, ya shugabata kai. Ta ce ya aka yi mai Saratu, kuna da matsala da 'ya'yan Hashim? Ta ce a'a. Ya ce aiko na ga Hamza, na ga Abbas, na ga Abu Ɗalib, alamar su kamar sun zo da rigima. Ta ce abin da matsala da su 'yan gidan Hashim, me haɗa ni da su? Yana ba ta labari sai ga yaro ana sallama da Khadija bintu Huwailid iji Hamza ɗan Abdul Muttalib.
Sai ce kin ji ko? Ta ce a'a, ku je ku ce ga nan ina zuwa. Sai da Khadija ta ɗau mayafi ta yafa, sai ta fito, sai ta ga waɗannan matasa guda uku. Tana zuwa sai ta karu da jikin garu, marhaban bikum, marhaban, sannunku da zuwa, lalai lale da masu Ka'aba, masu Zamzam, masu makama Ibrahim, masu dutsen Safa da Marwa, ku ne wanda sau baya yankewa ga barin gidanku, wannan ya zo, wancan ya tafi, wannan ya zo, wancan ya tafi, wannan ya zo, wancan ya tafi. Ka ji gidan sa Annabi Muhammad kenan, gida ne na jama'a. Me ya kawo ku gun ƴan gidan wani da ai ba ku ya kamata ku zo ba, ita i cancanta ku aiko ku ce ta zo kuma ta zo. Abu Ɗalib aka ce Hamza yace ya Khadija, wata buƙata ce ba ta biya sai da mu'abtun buƙata, wata alfarma muka zo nema a wajen ki. Tace alfarma eh, wace iri? Ɗan ƙanan mu muke so zaki bai sana'a. Ɗan ƙanan ku eh, sana'a kawai eh, wanne ne? Suka ce ɗan wajen Abdullahi. Kun zo da shi? A'a. Za ku iya kawo shi? Eh. To ina buƙatar in gan shi. Sai Abbas ya ce ku tsaya, ni zan je da kaina, ku ba sai kun je ba. Sai na Abbas ya ɗauki doki daga nan yana gudu ba inda ya tsaya sai gidan Hashim, asalin gidansu kenan. Ya je iduba Annabi baya nan. Ije gidan Abu Ɗalibi, baban Sayyidi Ali, kan gadon da manzon Allah yake kwanciya. Ya je iduba Annabi baya nan. A'a, ita fi saura ta Hashim, sai je taron manzon Allah baya nan. Ya je gona Hashim, babbar gona ta gida kenan, aka tarar Annabi baya nan. Sai gangara kwarin Abaɗahi, kwarin Makka. Yana gangarawa sai hango ƙyallin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Annabi ya rigingine, ya ɗau wannan hannun ya ɗaura akan ɗayan akan ƙeyarsa. Ka san yawancin Annabi duk kwanciyarsa akan ƙasa, jarda zallan ƙasa Annabi ke kwanciya akai. Duk wanda ya ce ma Annabi ya taɓa kwanciya kan katifa, ka ce ƙarya yake. Kwanciyar Annabi a ƙasa, sai ya tattara fa ciyawa sai ya matashin kai da ita. Shi sa matashin kan manzon Allah ma'aubi ne. Nan sai ya sa wannan ya sunansa mai ɗan laushin nan, mai kamar auduga, rimi, yawa. Sai ya sa rimi rabi rabi, sai ya samo kaba sai ya cusa. In nan ya ɗan soke shi, nan ya ɗan ji laushi. Haka Annabi yake. Ka ji rayuwar da manzon Allah ya. To wannan ta sa sai an go manzon Allah tsakiyar kwarin Abu Ɗahi. Sai ya ce a'a, ai shi ne wancan a kwance. Sai na Abbas sai ya ajiye dokinsa a nan, yi gangara da sauri don ya je ya ɗauki Annabi a tabi. Yana gangarawa kusa da Annabi sai ya ga wani maciji zai kaurin girman dabino aka siffata shi, ya nannaɗe Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Tun daga ƙafa Annabi ya nannaɗe, ya nannaɗe, ya nannaɗe har izuwa ƙirjin Annabi, ya fasa kai haka ya seta goshin Annabi shi macijin. Sai na Abbas hankalinsa ya tashi, sai ya dawo da baya, sai ɓallo itace ya sassaƙe shi ya gora, sai ya durƙusa ƙasa. Ita fa a hankali a hankali ina jan sandar, yana so ishan maci macijin ya doke kansa dan kan isari Annabi. Sai da ije daga sanda haka, macijin sai Abbas haka izaro ma ido, ya buɗe baki da buso ta iska ta ɗaga Abbas a sama da shi da sanda ta mutu kaf, sai ta maka shi da bishiya, aka ce da dutse, sandar ta buɗe shi kuma ya suma. Annabi Muhammad ya farka, macijin ya bata. Annabi da aka sai daga Abbas can ya ɗaiɗai a kwari, ga sanda a gu ɗaya. Sai Annabi ya tashi, iji ya kama ƙafa amunsa, ya ammi, ya ammi. Abbas ya buɗe ido, ya na ganka a nan, ga sanda kusa da kai, ina bacci a can. Sai ce ya ɗana, da ni da Hamza da Abu Ɗalib mun je gun Khadija ‘yar gidan Huwaila da a nemo ma sana'a.
Sai ta ce tana son ganin ka, na ce a bari in zo in kiran ka, duk inda zan je in neme ka na je baka nan, to na san kana fitowa daji kawai ka kwanta. Da na zo sai na gangaro kwarin abu ɗahi, sai na hango ka daga nesa, na zo zan tashe ka, sai na ga wani maciji ƙato ya kai kaurin dabino ya fasa kai ya nan da ɗaya ka zai sari goshinka. Ɗana, shi sa na ɗauko wancan sandar da kake faɗa, zan doke kan macijin sai ya buɗe ido, sai ibuso wata iska ta ɗaga ni sama ba inda ta maka ni sai a nan na su sandan ya faɗi, sai da ka taɓa ni na tashi. Da can na tafi wani gari sai na da duniya. Ai ka san su ma tafiya ake wani gari sannan a dawo. Sai ce ya ammi, ai ba maciji ba ne, mala'ika ne Ubangiji ike turo shi kewaye ni, duk wani abin ƙi bai zai tsallako nan isa ni ba. Sai na Abbas sai ce gaskiya ne, wannan ba ita ce farkon karamaka ba, sadda kana kwana 40 da haihuwa sai na tafi ziyarar ka can ƙabilar Bani Sa'ad wajen Halimatu Sadiya, dan na je in gaida kai, ita kuma in kai mata ziyara. Ina zuwa sai ta ce da ni in kana ɗaki tana wankin ƙwarya, ta ce yana ɗaki nan leƙa dab da magarba. Ice sai na leƙa ɗakin, ina buɗe labulan sai na ganka a kwance a rigingine, sai na ga saman kan ɗakin Halima ya yayi, sai na ga wata tun daga sama ta ya rufe saman kan ɗakin. Wannan gun ƙali iyal mai ashafa ma ya rawaito, ka je ka ɗauke ta ka duba. Na za ka tarihin annabi ke wancan ya ɗan ya fito nan, wannan ya fito nan. Yasa na gaya ma ita mashahuriya ce, dama ana karanta ta babu mu'ujizar manzon Allah, kana ɗauka za ka gani. Sayyidina Abbas ya ce sai na ga in kai dama da ƙafarka sai watan ma ya dama, in kai hagu watan ya hagu, in kai murmushi sai watan ya dare, sai ya yi murmushi irin wanda kake yi. Sai ce gaskiya ne ya Amina, ta aje ni akan tabarma karauni, wani tsinke sai dan soke ni, zan yi kuka irin na jirajirai, sai wannan watan ito daga sama ina ya Ahmad ya Muhammad, kar kai kuka, in kai kuka hawayen ka ya zuba kan ƙasa, in an yi shuka har abada ba za ta fito ba. Ice tausayi na ga al'ummata na zuƙi kuwa shi sa manzo Allah bai abu guda tara ba, abu tara da yara suke shi manzo Allah bai ba. Na farko, annabi da aka haife shi yana saukowa duniya sai ya sauko da kayan sawarsa alharini, aka ce ya sauko da dibaji, an yi idirajinsa, an yanke mai cibiya, an makaciya, an sa kwalli gaɗar-gaɗar idansa, sannan an shafe shi da mai, sannan yana ƙamshi irin ƙamshin jikinsa, an gane. Kuma yana saukowa duniya me ya fara yi? Sai ya rungumi ƙasa da goshinsa da tafukansa da gwiwarsa da ƙafarsa, ya rungumi ƙasa ga mahaifiyarsa a nan. An haife shi ba komai, ba jini, ba faya, ba mahaifa, ba ruwa, ƙamat ɗakin ya ɗau ƙanshi, ya haskaka cikin ɗakin can. Annabi sai sujada, sai ya ɗago ice la ilaha illallah wa inni rasulillahi. Farkon maganar manzon Allah kenan. Ga sai da Amina da ta haka za ta ɗauki manzon Allah, sai ta ji an tura hannunta, ita mahaifiyar kenan. Ta haka bata ga kowa ba, ta juya bata kowa ba, sai ta ji an ja ta baya, an mai da ita baya. Saboda haihuwar manzon Allah, in ka duba ya habibi ya habibi Rasulallah, ka je kasuwa ta Kurmi gobe ka ce aban ya habibi ya habibi Rasulallah, ka ga bayanin haihuwar manzon Allah, abu 48 suka ka a ciki, wannan shi kaɗai ne manzon Allah aka yi mai irin wannan. Ashe mala'iku ne suka cika ɗakin sai da Amina wajen manzon Allah suka zo. Kisa in ka kula ai lokacin ma da ya haifi annabi, Abdulmutallib kakansa, wannan ya fi mahaifinsa kenan. Ai a daren sai ya ɗauki gurasa Dan a nuna ma akwai khawariqul adat, abinda ido bai saba gani ba akwai shi a cikin wannan gidan. Allah ya turo mala'iku suka tsare gidan gaban yamma kudu arewa, ba shiga ba fita. Shi Abdul Muttalib bai sani ba, sai ɗauko gurasa ta sha'ir tsakar dare sai tafi gidan. Sai da ya je tsakiyar gidan sai ta wani mutum zai kama falwaya 100. Ka san ko ai za a yi ta kan gwatsetse ya haka iga kansa can sama ga mashi a hannunsa. Sai ce da Abdulmutallab fita, sai ce to, sai fita. Ta ba musu kai yi musu ka ga wannan mashi. To haka Allah ike manzon Allah. Da ya fito ya zo gida, Hamza suka gaya suka ce baba mun ce ka daina fita da daddare. Abin da ya sa muka ce ka daina fita, wannan tsakiyar daren kura tana faɗowa garin nan, zaki yana faɗowa, miƙiya suna faɗowa, ga ka da 'ya'ya mumu 10. Mahaifin manzo Allah ya fati ce ga mu 10 rigis duk matasa ne mu sa ka tsakiya, nan biyar nan biyar kana tsakiya, duk abin da za ka je kai ba abin da zai taɓa ka. Sai ce gidan yarinyar nan na je surukata Amina, in ji Abdulmutallab kenan kakan manzo Allah. Ce na je domin me gurasan da na je in kai mata, sai na tadda wani mutum a tsaye zangame ne yana nima shiga. Sai ce baba yana ka shiga? Eh mutum ne kuma. Ce to mutum ne dai amma fa akwai girma. Sai ce baba zai iya hana mu shiga ne? Ka haifi sadaukai, sadauki iri ka san Hamza sadauki ne. Baba ka gurasa. Ya ce to Hamza ka yi hankali da shi. Sai ce ai baba in dai mutum ne za a kai gurasa ko ba abin da zai yi. Hamza ito sai da ya zo tsakiyar gida sai ci karo da wannan mutum. Hamza ya kai kai can sama ga mashi a hannunsa yana hayaki. Hamza ya ce ya aka? Sai ce fita. Sai ce to ya ai ba ta wannan ta goma shi ne Allah iwa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To kaji, to wannan ta sa ƙarshen mu'amala yanke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi, ɗakin da aka yi manzon Allah da ya kama da haske, duk wanda ike eriyan maka sai da aka hango hasken ɗakin sai da Amina. Safiya da Juwairiya, wa'annan Safiya ita ce ‘yar uwar Juwairiya. Akwai Shafa'u babu Abdurrahman bin Auf, ita ce ungozomar manzon Allah. Da ta ga wannan haske ta ce ah, gidan Hashim me ya faru ne? Sai ta ga gidan an yi kankace mai maka ta cika tab, ana kallon kan ɗakin sai da Amina. Safiya sai ta to sai ga Suwaibatul Asalamiya ku yanga Abu Lahab. Ta zo da ta shiga ta kallaci manzon Allah, ta gan shi malam ya haskake ɗakin. Amina a iya ɗauka, ta ce in za ki ɗauke shi ɗauke shi. Ta je ɗauka sai an kare hannunta, mala'iku sun cika. Allah da kansa ibada ƙwariya 120,024,000 ba ƙwaya ɗaya. Ƙwariya ba ya turo mala'iku ce ku ɗauke shi duk ku danna shi, ƙwariya ce ta fifikon annabawa. Duk wani annabi na ɗauki al'adarsa da girmansa na ɗora akan wannan habibi Rasulullahi. Suka dirmiye annabi a ciki, zai iya ɗabi'a annaba 120,024,000. Za a kamo annabi kuwa? Ba za a kamo shi ba. Sai ga ƙwarya 313, ita kuma ta annabawa manzanni Allah ce a dirmiya. Aka ɗau annabi aka wanke shi a ciki, duk ya iya al'adarsu, kuma aka ɗau mu'ujizarsu aka ba shi. Shi kuma aka ba shi tasa wace, shi kuma ba a ba su wannan mu'ujizar ba. Kajin da aka yi wa annabi. Sannan bayan haka aka ɗauko ɗabi'a ta Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru, wa Nakiru, goma ko? Aka ɗauko ɗabi'arsu da al'adarsu da martabar da darajarsu aka dirmiye annabi aka nannaɗe duk ya iya ta gaba ɗaya. Sai Allah ya ɗauko ɗabi'arsa shi kansa aka zo da ita a wani Akushi na gol. Allah ya ce an bashi komai, to ni ma ɗabi'ar ta zan bashi. Kaji ka san ko annabi ai ya kai inda ya kai, Allah gafarta wannan. Shi sa shi an zo gunsa intaha ne. Allah da kansa ya shi sa an ce duk malamin da kace da Allah ai mun bayani akan ɗabi'an nan, me yake cewa? Khuluquhu Qur'an. Duk malamin da kaji ya kaze ɗabi'an manzo Allah alqur'ani. To alqur'ani ne, alqur'ani Allah ne. To an ce ɗabi'a annabi gaba ɗaya gashi, kaga magana ta ƙare. Wannan ta sa aka ɗauki annabi aka saka shi a ciki. Wannan sayyidina Abbas yana faɗan labaruka akan annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ta sa annabi alaihi salatu wasallam da aka bashi wannan al'adu, aka bashi wannan ɗabi'a, aka bashi wannan girma, sai Allah ya ce to a ɗauki manzon Allah a kai sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, duk wani mala'ikan da Allah ya ƙirƙira sai da Allah ya sanar da shi zuwa manzon Allah. Sannan aka yi gabas da shi ƙarshen duniya, yamma ƙarshen duniya, kudu ƙarshen duniya, arewa ƙarshen duniya, kowa isan shi. Ƙasa ta ɗaya ba lokaci da na so a faɗi sunan ƙasa ta ɗaya me a cikinta, sun san manzon Allah ko ban san shi ba. Sama ta ƙasa ta biya sunanta, su waye a cikinta, wasu irin kala al'umma ne da akwai. Sama ƙasa ta uku, su waye a cikinta, sun san annabi ko ban san shi ba, kuma an sun san shi wani suna suke gaya masa. Har izuwa ƙasa ta bakwai, kai har izuwa wa mata ta tsara da Ƙur'ani ya faɗa, duk abin da yake cikin nan yayi alaƙa da annabi Muhammad. To ka ji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallam Allah duk ya sa aka tattara wa'annan abubuwan aka bashi. Yasa in ka ɗauki Ummu Zubari, manya-manyan littattafai wanda suka kawo tarihin manzo Allah, duk kana karantawa wani gumma kana yi kana kuka, dan wata ma martabar ta manzo Allah ba ta faɗuwa. To wannan ta sa sai na Abbas duk yake maganganun gaba ɗaya. Da gama sai ce to suna can suna jiran mu, can za mu tafi. Za a tafi sai manzo Allah ce Abbas kai amina ne, amma a tafiya kuma ni aminka ne. Shi annabi yana da ɗayi ɗayi, shine tafiyar da za a yi ta kwana 10 a yi ta a sakan 5. Ka san ko an samu ɗayi, to haka suke yi. Ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallam ce da Abbas da bayana ida bayan annabi, da an ce duk inda na taka ka taka, ya ce to annabi ya taku ɗaya biyu na uku, sai ga sa ƙofar gidan Khadija bintu Khuwailid. Tana hango shi a hasumiya ta ce au ai na san shi mai gaskiyan nan, ga cika alƙawari ga amana. Tana sakkuwa ta ce ai na gane shi ma, na san shi, ba shi ne ake ce ma al'aminu ba? Aka ce shi ne. Ta ce to a koma da shi, duk abin da kuka zo ɗin nan zan ba shi fiye da abin ma da kuke tunani. Sai da ka ta faɗa haka, aka dawo da manzo Allah sati 2 ta tattara yara mutum 100. Mai saratu je ka gidan Hashim, ɗauki buhun dabino ka kai Abu Ɗalib, ka ce ina gaida shi, ɗan nan nasa da za a bayar sana'a to da shi, ka ce turo shi. Shikenan mai saratu ya tashi ya ɗau buhun dabino ya je ya sallama, Abu Ɗalib ya fito, gashi ji shugabata tana gaida kai, kuma ta ce ɗan nan naka wanda kake so a ba shi sana'a ka turo shi. Abu Ɗalib ce to na gode, na gode, ka ce gashi nan a sawunka. Ya shiga ɗakin da manzon Allah yake kwanciya, ya sami akan gado, karan gado, karan gado na alkama akai manzon Allah yake kwanciya, kuma ƙashin gadon ma in an ce ƙashin gado wanda za a kwanta ka ji nan ya ɗan tudu nan ya yi kwari akan ƙashin gadon wanda ba shi kuɗa mai laushi. Ya tashi annabi ta yi zaune, sai ce ka san mun nemo wa sana'a, to yanzu Khadija ta ce za ka je za a baka sana'a sai ka shirya. Annabi da ya tashi sai ya ɗauki takalminsa na kaba, kaba takalmin kaba ya bushe ya kandare. Annabi sai ya ɗebo ruwa idan na shi a hankali har ya laushi, ya sa a kafarsa, ya ɗaukar jalle ya ɗaura, ya ɗau mayafi ya fa, ya ɗauko koren rawaninsa Mayafin ma an ce can farjin mayafin ƙasa akwai faci, nan gefen mayafin akwai faci. Wato annabi yana da wani abu, ina da tausayin al'umma. Kai ba mutum ba ko dabba ce annabi yana tausayinta. Ba ma ji ana cewa ya ɗinke kayansa ko? To kayan ba ruɓewa suka yi ba, ba tsufa suka yi ba, a'a. Yana zaune haka sai magen Abu Huraira sai ta kwanta akan mayafin annabi haka sai ta yi bacci. Da annabi ya kalle ta sai ga lokacin sallah yayi. Me kuwa annabi ya tashe ta sai kama nan ɗin rigas mayafin da bai da kamarsa sai iyaga a hankali za ta tashi ma sai mata haka idan jijjiga ta sai ta koma bacci. Mage ba iyaga kayan da bai da sama da su dan ya koya mana tausayi, ba sai lalle ma mutum ba, dabba. Sannan iban mata wannan ya tashi gagun a yage. Wani sabi ce kai annabi sai kai rigar da baka da irin ta ka yage ka bawa dabba. Ya ji ba sai da ta tashi da ya sai ya ɗauka ya sa a jihu. Kowa ya tafi zauna a bakin masallaci ya ɗauki zare da allura yake ɗinke wannan gun da iyage. Za ka ji an ce annabi ya ɗinke kayansa. Yana ɗinkin sai ga Jibrilu. Allah ce ɗinki kake, Allah ce ya gode, wannan abun da kaiwa dabba ba ita kaiwa ba Allah kaiwa. Shi yasa ka ga ko dabba ce in ka tausaya mata Allah ba zai ƙyale ka haka ba. Kuma ai mun gani a tarihi kuma duk kun sani. Mubiza karuwa ta shayar da kare Allah ya gafarta mata. Kuma tana can tana karuwancin da bata sani ba. Bata san an mata gafara ba. Kawai hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito. An zo an gaya wa Annabi Muhammad, Jibrilu ne zai gaya masa. Karuwa ba an san dai karuwa. In an ce karuwa muzinaciya tana can tana zinarta, Allah ya ce na gode miki kuma na gafarta miki. Wa zai ce da Allah dan me? Kaga babu. Kisa ko mutum ne yake abu kai kai shiru da bakinka. Ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Waye kai? Ta ɗaure wa Allah wani abu wanda shi Allah ina son wannan abu. To kaji, to ƙarshen mu'amala Abu Ɗalib ita shi annabi ya sa waɗannan kaya sai ce to mu je in taka ma ima taku 70 daga gidan Hashim zuwa gangaren hanyar gidan Khadija. Ko in kai kai shi a'a an mi banni ma a nan ai yayi. Abu Ɗalib dawo annabi ya ƙarasa. Yana zuwa Khadija ta tara yaranta ta hango shi akan wasumiya ta ce mai saratu je ka shigo da shi. Dama waje ta dogo gona ce sai ta sa aka yi mata katanga aka sa rumfuna saboda saukar baki. Ita wa ita Khadija. To ƙarshen mu'amala annabi ya shiga nan. Kai ta ce a ya na ganka ba doki ba raƙumi kuma gashi za ka yi tafiya. Sai ce ya Khadija an ni ban taɓa mallakan ma jaki na kaina ba, jaki ma ban taɓa siyansa da kuɗi na ba, ban da shi. Kaji da manzo Allah ya gaya mata. Sai mai saratu ya ce ya shugaba Khadija kin ga wannan yana da ƙarfin zuciya, duk yaran nan naki na gari gari da ke gani ba mai ƙarfin zuciya irin wannan, ba mai gaskiyar wannan, ko ba mai albarkar wannan. Mai saratu shi ya faɗi wannan magana. Sai ta ce haka ne, amma ko a ƙarfin zuciya kai wane? Ya ce Khadija ya fi shi, wane ba ya fi shi, wane ba. Ta ce to ba in gwada shi. Ta ce tunda ba ka da abin hawa akwai raƙumai guda biyu da na siyo amma sun bujire, in za a ba su abinci ma daga nesa ake jefawa, da za ka iya sai in baka ɗaya. Ita ah shugaba Khadija in kin izini sai a je a ɗauko. Ta ce to amma ba in sun yi kanka bari su yi kanka. Ice ba komai, suna ina? Ta ce zo. Suka fito waje, ta ce kaga shinge can? Ice na hango shingen. Ta ce to suna ciki. To kaji manzo Allah sai ya tafi da niyyar je ɗauko wannan raƙumi, amma ta gaya masa ta ce ka san raƙumi mafaɗaci in ya damƙi ka fasawa yake, in ya riƙe hannu duk dukan da ya masa ya cire hannun, in ka ga bai cire hannun ba bai riƙo a bakinsa ba. Shi raƙumi in kana dukan su ji yake kamar yana ƙara ƙarfi. Mai sarrafa haka na tura shi je ɗauko raƙumancin guda ɗaya, ka san raƙuman suna da faɗa, gwada shi da ma na yi, ka ce yana da ƙarfin zuciya, na gani zai iya ko ba zai iya ba. In ka ga zai tsallaka shingen can to kamo hannunsa dawo da shi a bashi wancan raƙumin. Shi ko manzo Allah yana da ɗayi a kafarsa, da ya taku ɗaya biyu na uku sai ya zira cikin shingen.
Mai sarti ya irin hakan na wai leƙa ya hango annabi sai kai can jaffar kalam, bakin alƙalami ya bushe, bima huwa ka'inu qudiyal amru. A'a, mai sarti maimakon ya gaba tunda ya san annabi ya shiga sai ya dawo, ya shiga bata ya shiga raƙuman sun taso sun taka sun kashe shi ma. Bai fa gani ba. Eh, ya zo ne mai ba da labari. Hankalinta ita shi ta tattaro yaranta aka ɗauko makamai don a zuwa cece annabi a hannun raƙuma. Annabi da ya shiga shingen shi kuma sai raƙuman nan suka ga baƙo ya shigo bai san shi ba. Suka miƙe, wannan raƙumin ya kalli wannan, wannan ka san raƙumi akwai fasaha. Shi an sa a Qur'ani Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Shin ba ku ga raƙumi yadda muka ce muka ba shi basira da fasaha da ganewa, kuma gaba ɗayansa muka zuba man maganin da za ku samu a jikinsa shi raƙumin. To kaji, to wannan ta sa ta to gaba ɗaya can wannan raƙumi kalli wannan, wannan kalli wannan, kawai suka fara dara. Annabi itin kare su tare da ta gaya masa faɗansu, suka rinka tsalle suka balle turkuna, suka to da wannan da baibayin a kafarsu, suna kuka suna tsalle suna buɗe baki. Annabi shi ko bai tsaya ba, inda ya tunkare su din na ya su ma sun tunkare shi. Suna zuwa daidai kusa da manzo Allah sai haka da hannunsa ina yi, sai suka ɗaga kafafuwansu guda biyu na gaba su ma suka yi haka. Da ya ajiye sai suka faɗi gwaram a gaban Annabi Muhammad. Sai suka ɗauki bakinsu suke gogawa a kan ƙafar takalmin annabi. Sai annabi ya durƙusa ya kama leɓen wannan raƙumin mafaɗacin nan da leɓen wannan raƙumin, ce kai shugaban ku Khadija ta ce kuna da faɗa, saboda faɗa ma ba a zuwa kusa da ku, ku ji daga Muhammadu ɗan Abdullahi. Daga yau na zara faɗan na aje gu ɗaya. In kun yarda zan sake ku in miƙe ku miƙe, in na tafi ku biyo bana, in ba ku yarda ba ku zauna ana. Annabi ya sake su, yana miƙewa wannan raƙumi ya kalli wannan sai suka miƙe. Da ya sawo kai ya taho haka sai ga raƙumin annabi yana ta musu kuma ga jangon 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 jangon. Sun yi ladabi a bayan manzo Allah alaihi salatu wassalam. To kaji yana zuwa dab da bakin shingen sai ga Khadija da yaranta. Annabi da ya fito raƙuman suka daka tsalle suka fito sai ga Khadija. Me suka yi ma? Ya ce a ba komai. Ai tun da ubangijin Ka'aba ya haɗa mu da ke in kin magana sai ta tabbata. Ba kan waɗannan ke so a tafiya ba, eh kai ku durƙusa man. Sai gwaram a gaban ta ce a a haka abun ya zama. To ita ta san ba a bai dabba umarni irin wannan. Raƙuman suka faɗi suka sunkuyi da kai. Ta ce to ne za ka ɗauka? Ice kowanne ɗauki ɗaya ce na ɗauna kusa da ni. To wa za a bai ɗayan? Tun da gashi na ga sun zo suna biyayya. Sai ce a wanda kika gani. Ta ce mai sartu. Ya ce a Khadija aikin san da raƙumina ne ina da shi. Wai waye ne zai zame? Sai annabi ce mai sartu ba komai ka ɗauke shi. Ya ce ai abin da ya sa ne ina da raƙumina. Khadija kin san ba raƙuman nan ni da ma ba shiri da su. To ka ko ba shiri da raƙumi ai kaga da matsala. Sai annabi ce kai bu wancan mai sartu. Mai sartu inda zaka sa takalmin kafarka haka zaka sa wa'annan ka sarrafa wa'annan raƙuma ba za yi komai ba. Suka bi mai sartu tun yana shiga mutane suna raƙumin yana gunsa har dai ya ƙuri ya tsaya. Raƙumin zo ya dunguri mai sartu idan shafa shi ya kalla shi ma ya kalla. Ya ce to Khadija tun da an matsa kawai sai dai in saddaka kawai in ɗauka. Ya saddaka wasi. To shi ne ƙarshe ya ɗauka. Aka zo za a yi tafiya. Khadija ta bai manzan Allah kaya daidai da na mutum 40 shi shi kaɗai. Ta ce kowane ɗaya dirhami 20. In an siya ka siyar, in ba a siya ba kasuwa ce wata ran ayi. Ta gaya 'yan kasuwa ta ce za ku tafi da shi kada wani in jagoranci a gabansa tun da yana nan kun ya fi ku gaskiya, ya fi ku amana, ya fi ku cika magana guda ɗaya. Kar ya dawo ice da ni ga wani ya saba ma za mu saba da shi. Suka ce haka Khadija ai mu mun san shi, mu mamaki ma muke yau da zai shiga cikin mu ai tafiya, saboda ba shi da wani aboki duk maka ba shi da aboki ko bai da abokin wasa. Ka san Abaja ya taɓa zuwa zai wa annaba haka wai zai taba da shi. Allah ya ce da Jibrilu kan ya taba da shi da ke shi. Ai ba da kunya. Wai da annabi zai taba haka annabi kallace shi ba a tafi da shi. Kuma shi ba a yi wasa shi annabi. Shi ma ko baya yi in ka ga ya wasa na barkwanci ne.
Kuma dama an san barkwancin annabi ko? Misali tsohuwa ta zo gunsa ta ce arsul ai mana addu'a mu samu rahama, ya ce ai tsoho ba zai shiga aljanna ba, ina ke ina aljanna. Ta tafi gida ta ta kuka. Ƴaƴan da suka ce ya aka yi? Ta ce wallahi annabin nan naje gai da shi haka kawai, wai ce tsoho ba ɗan aljanna. Ta kwana tana kuka. Aka zo aka ce Rasulullahi wallahi kakan nan tamu da kace ba tsoho ba ɗan aljanna, tana ta kuka, ce a kira wata. Aka zo da ita, diga idanta duk ya ce a ai ba haka nake nufi ba, ba za ki shiga aljanna ba sai an mai da ke yar shekara 18. Ai ke yar aljanna ce. Ta yawwa, ai har na ji hali ya rasu. Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba, ai da matsala, ko ba haka ba? To irin wannan shine barkwancin manzon Allah. In ya barkwancin abun da zai faɗa ma haka yake. To ƙarshe aka zo za a yi tafiya, yaran nan su 100 ga manzo Allah a cikinsu. Aka zo Juhfa, aka ce Usfahan nan ake taruwa sannan a yi tafiyar. Kowa ya zo, sai ga Aba Jahal da mutanensa, Utubatu ɗan Rabi'a da mutanensa, Walid ibn Mughira da mutanensa, Abubakar Siddiqu a lokacin ana ce ma Abdul Ka'abat shine sunan da mahaifinsa ya sa masa, da mutanensa, an gane, Umar bin Khattab da mutanensa, su Sayyidina Usman suna ƙarƙashin dukiyar Abubakar Siddiqu, su Abu Dala, su Abdurrahman bin Aufin, duk suna ƙarƙashin kuɗin Abubakar Siddiqu. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abubakar Siddiqu ya haɗu ga shiga annabi, suna gaisa da annabi ko da yaushe tun ka aiko manzo Allah kenan. To wannan za a yi tafiya, sai aka ce ya ku mutanen Makka na.